Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Kotun Ƙoli ta Tarayya ta jaddada hukunci da babban kotun jihar Legas ta yanke na bayar da umarnin ƙwace zunzurutun kuɗi har 2.4 biliyan daga hannun Patience Jonathan, uwar gidan tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Jonathan.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Wannan na zuwa ne kwanaki 8 bayan kotun ƙolin da ta tabbatar da hukuncin da babban kotun ta bayar na amincewa da buƙatar gwamnatin tarayya na ƙwace kuɗi dala miliyan 8.4 da ake kyautata zaton na matar tsohon shugaban ƙasar ne. Kotun ƙolin ta kuma umarci Feshan ta koma babbar kotun na Legas domin ta yi bayanin dalilin da ya sa ba ta miƙa kuɗin zuwa ga gwamnatin tarayya dindindin ba.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Kotu ta ƙara ƙwace wasu biliyoyin nairan daga hannun matar Jonathan ɗin. A hukuncin da alƙalai biyar suka yanke a ranar Juma'a, kotun ƙoli ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da wani kamfani da EFCC ta gano cewa na Patience Jonathan ne mai suna Lawari Furnitures and Bath Limited da aka gano ba shi da nagarta. Babban lauya Mike Ozekhome ne ya ɗaukaka ƙarar, sai dai EFCC ta ce akwai kuɗaɗe da yawa a kamfanin da ake zargin na haramun ne.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Sai dai a hukuncin da aka karanta a madadin Amiru Sunusi da bai samu halartar kotun ba, kotun ƙoli ta ce ba ta ga dalilin da zai sa ta yi katsalandan cikin abubuwan da sauran kotunan biyu suka gano ba. Kotun ta ce idan da akwai wani dalili na karya doka ko ƙarya shine za ta iya canja hukuncin da sauran kotun duka ya yanke a baya, amma tunda babu hakan babu wani dalili da zai sa a soke hukuncin.
Kwanta.